Haska mutane da na san ba lalle ba ne ya zama to wanda yake bin wannan shafi ya zama ya ji labarin. Wani baya samun information game da wasu abubuwan ba a wannan shafi ba, wasu kuma za su iya samun information ta wasu shafuka. Abin da ya sa na ce bari in ɗan yi tsokaci a gurguje, ba dogon bayani zan yi ba. Akwai 'yan Shi'a da su kansu mutanen Abdul Jabbar kenan, Shi'a Fatu. Game da wannan zama za ku ga akwai propaganda da aka ta yadawa, wanda kai ka ga kana ganin abin kai ka san propaganda ne. Amma ni na san a ƙarshen abin ba zai yi kyau ba, domin an ce ƙarshen munafiki jin kunya. Kuma wannan abin da suke yi bilalazi suna ƙara jawo malaminsu matsala ne, kuma suna ƙara zubar da kimansa ne, wanda ni na san su in ba su san a halin da yake ciki ba, shi ya fi kowa sanin halin da yake ciki. Kuma zan ba ku misali kai tsaye dai. Abin da mutanen Abdul Jabbar da 'yan Shi'a suke ta yi shine sun dinga yaɗawa a shafukansu, da shafin Abdul Jabbar ɗin da shafuka na 'yan Shi'a, akan cewa malaman sunna sun noƙe sun kasa fitowa. Ni kaina na receiving message na wasu 'yan tsirarin marasu kunya suna turowa suna cewa mun ji kunya, dama mun san akan gaskiya yake, muke ta cewa a fito, gashi mun kasa fitowa, sati biyun ya cika, duk sun noke sun ki fitowa. Abin kunya, har wasu daga cikin a mabiya Abdul Jabbar suna cewa ku kaddara da Abdul Jabbar ne yake fitowa, su suka fito yake fitowa, bai za ku yi tsammani dangane da zaton da za su yi ma Abdul Jabbar? Wannan ka san me wannan maganan, kana neman wawa na ƙarshe, to in ka sami wayannan ka same su. Propaganda ce kawai, domin suna so su yi amfani da wannan propaganda su yi ta yaɗawa, ƙarshe kuma ba su sani ba matsala zai ba su. Shine zai bayyana cewa ashe wawaye ne su, duk shirin da suke shiri ne na banza, ashe abin da suke yaɗawa a wato ainihin shirme ne. Kuma zan ba ku misali, shi kamar yana da faɗa ce ya fi su sanin halin da yake ciki, illa iyaka yana musu yaƙi ne, yana nuna ya isa ko bai isa ba. Kamar Fir'auna ne, lokacin da Annabi Musa ya gudu, Fir'auna ya biyo shi. A daidai lokacin da ƙasa Allah ya ce bigi teku, teku ta tsage. Fadawan Fir'auna na tare da shi a wannan lokaci. Annabi Musa ya wuce, ga su Fir'auna sun zo, suka ga ruwa gashi ta rabe gida biyu, ga hanya dodar. A wata kaulin, kamar yadda wasu malamai ke cewa, sai wa'annan fadawan suka dinga zuga Fir'auna cewa ai ruwa ta ga Allahnta ta zage, ma'ana Fir'auna shine Allah. Shi kan shi ya sa a wani lokaci ya san ba al'amarinsa ba ne ya sa ruwa ta zage, shi kan shi ya tsorata, amma wannan jinjina da wannan kwarzanta da wannan mabiya suke masa ya sa ya shiga kuma ya hallaka. To bai da bambanci da abin da mutanen Abdul Jabbar suke a yanzu na ƙoƙarin halakar da shi. Kuma wallahi ina so in gaya muku, na rantse muku da Allah, batun maganan zama, ko da ma misali a ce ba za a yi zama ba, na rantse muku da Allah, duk wata hujja da za ta bayyana maka game da gaskiyar Ahlus Sunna akan Abdul Jabbar ta gama bayyana. Illa iyaka wannan zama da za a yi zai zamanto ɗauraya ne, amma duk wani abin da za a yi na wanki gubar da yake zuba al'umma, wallahi an yi. Illa iyaka mafi yawancin masu maganganun nan ba sa saurare ne, ba sa saurare. Wanda da san da suna sauraron irin raddin da su Malam Kabir Hayaki da na Kogo suke yi da kuma Malam Abdulhamid, kai ko da ma suna saurare, matsala ce fita ilimi, ba dole ba ne. Domin su mutane abin da suka fahimta yanzu shine wa ya fi iya hayaniya, wa ya fi iya zagi. In sa ga ka iya zara ido, to kai ka fi kowa hujja. Ba wai ilimi suke duba, don matsala ne wanda ake tattauna ta ilimi. Za a buɗo littafi ne a karanta a ce an ce kaza. Shi kuma wannan wani ma ko Nahawul Wadi bai gama ba, bari ya zo ya san qawaid na hadis, usulul hadis da sauran usulul fiqh da abubuwa na makamanta haka. To saboda haka wannan matsala da kuke ganin ta a yanzu, yadda wasu suke ɗaukanta, Suna ɗaukanta cewa matsala ce kamar matsala ce mai sauƙi suke gani a wajensu. Wa tasabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Batun maganan zama, maganan zama tana nan daram dam dam dam, kuma ramin ƙarya ƙurarra ce, kuma ranar da za a zo a bayyana yau mutubula sara'ir kenan. Wannan zai zo ya tabbatar muku da abin da ake magana akai tana nan. Illa iyaka yanzu bakin maganan zama, bari in sa muku murya na batun rahotanni da aka kawo game da zama, sai in bi shi da sharhi game da haka, sai ku wato ainihin saurare mu ku gane wautan wa'incan jahilan game da abin da su suke faɗi. Bari mu saurare su.
Bluetooth connected.
Adamu Baba Impossible ya ce jama'a ba su fahimci bayanin da gwamnati ta yi a baya ba. A cewarsa, yau Litinin za a miƙa wa Gwamna Ganduje rahoto kan shirya muƙabalar.
Ai ba ce aka yi a mako 2 za a yi muƙabala ba. Aka ce gwamnati ta ce a je a shirya cikin mako 2 a zo mata da rahoto. Duk kwamitin da aka kafa sun kammala rahoto, za a miƙa wa mai girma gwamna Litinin idan Allah ya kai mu. Daga nan ne bayan gwamna ya yi sitidin din rahoto ya kammala, zai sa ranar da za a yi. Amma su malamai a ɓangaren su sun yi shirin, ba shirin gwamnati ba ne. Amma shirin gwamnati, kwamitoci sun zazzauna da wanda za a gayyato daga wajen Kano an faɗe su, da waɗanda za a gayyato na cikin gida an gayyace su, da na tsaro da waye, duk an gama an kammala. Za a miƙa mai gwamna in Allah ya mai girma gwamna rahoto gobe, to nan sai mu saurari abin da gwamnati za ta ce. Ita take da ikon sa rana, dama ba ta ce yau za a yi musabaka ba, ta ce ta ba da mako 2 a shirya. Ta kafa kwamiti, kwamitin kuma ya gama aikinsa.
Kamar mai sauraro zai so ya ji, shin waɗanne kwamitoci ne gwamnatin ta kafa a wancan lokaci?
A ba kwamitoci aka kafa ba. Kwamiti, ka san gwamnati ba za ta yi abu ba ai sai ta yi kwamiti don ya kawo mata rahoto, sannan ta duba rahoton ta yi wani abu. Ba kwamitoci aka ce an kafa kwamitin kaza an kafa, a'a. Kwamiti aka kafa wanda ya ƙunshi waɗansu jami'an gwamnati, kuma sun gama aikinsu sun kawo gwamnati, za su ba gwamnati gobe.
To ga wasu daga cikin malamai an samu sun fito suna cewa ba buƙatar ma gwamnati ta yi ita wannan muƙabala. Shin ya kuka ji da wannan, me matsayin gwamnatin Kano a kai?
A babu ruwanmu da wani malami dan ya ce kar a yi. Gwamnati abin da ta ce, wanda malamai suka kalubalanta ya ce a yi masa adalci, a ba shi dama ya tattauna da malamai. Gwamna ya ce na karɓi wannan, na karɓi roƙonsa, kuma mun ce malaman su zo a tattauna. To shi za mu saurari kuma wani dan ya ce shi kara tattauna, bayan ga wanda suka kawo ƙorafi watakila baya cikin su. Wanda suka kawo ƙorafi sun kawo an karɓa, wanda kuma ake ƙorafi a kansa shi kuma ya roƙa an karɓa, sai kuma wani ya fito ya ce kara yi.
To gwamnatin tarayya da rundunar sojin saman ƙasa.
To saboda haka jama'a, kun ji cikakkiyan bayani game da zaman da za a yi. To saboda haka za ku gane wautan wasu mutane da wawancin su. Kwata-kwata idan magana madadin su zauna, wannan shi ke nuna maka iya ƙarancin fahimtar su ga Abdul Jabbar. Hatta zaman da suke a gaban shi wajen tsaya su saurari me yake faɗi, galibi suna zama ba ma fahimta me yake cewa ba ne. Dan galibi matsala ta ilimi da yake ɗaukowa wallahi ba ganewa suke ba. Dan tittikin su ba wanda zai iya zuwa je ittila'i kan matsalolin da yake tattauna ya gano haka ne ko ba haka ba, sai dai illa iyaka inda ya buga hashar. Tunda mutumin da ko Qur'ani yana karanta mutanen nan ba sa iya gane yayi kuskure ko bai ba, sai kabbara. Kai ka tabbata kai ka san wannan, daga nan ne ma za ka iya gane cewa mutumin nan yana ma kan hanya ko bai kan hanya. Batun maganan zama, kun ji rahoto. Asali ma fa maganan nan an ce an ba da sati 2 ne a je a shiryo, ba batun magana an ba da sati 2 a zo a zauna ba. Shine fa magana. A'a, mutane suna jira kawai sati 2n nan na yi ma wani ma tun kafin rana ya cika mutane suka fara yaɗawa, ai malaman sunna sun gaza, waya mutu ya tashi. To kan ji kaji an ba da sati 2 ne malamai su ji su shiryo. To da sati 2 ne ya cika shine yanzu kuka ji bayanin rahoto ko BBC Hausa da ta buga, gwamnati ta karɓi wa'inda ya kamata su zo a yi wannan zama. To cikin wannan 'yan kankanin lokaci za ku ji zama. Amma kawai mutanen nan suka je suna yada propaganda wai malamai sun gudu, sun noke, sun yi shiru. Kai akwai wani ɗan iskan da ya isa ya Ahlus sunna barazana? Tun da aka yi duniya ba a taɓa wani inda a gidan karatu ne ko a gidan hujjoji wanda zai iya wato ainihin taron Ahlus sunna game da wannan mas'aloli ya iya yin nasara ba. Na rantse da Allah babu, kuma har abada ba za a yi ba. Wallahi har abada ba za a yi ba.
Wannan bayani da nake muku, to illa iyaka abin da nake so jama'a su fahimta shine da a yi zaman nan da kar a yi zama, Abdul Jabbar makaryaci ne, kuma mun sani kuma mun yadda, masu hankali ma sun tabbatar da haka. Illa iyaka wanda bai da hankali, bai da fiqihu, bai san me inda kan shi ke mashi ciwo ba, jahilci shi ke jagorantarsa. Illa iyaka shine kadai, ko wanda son zuciya ya mashi da baibai. Illa iyaka shine kadai wanda zai iya cewa shi yana ganin cewa ya kamata kaza da kaza da kaza kaza. Amma in dai kana bin raddodin da ake ma Abdullahi, kai ka tabbata cewa wallahi da ai zaman da kai a zaman nan, mutumin nan ba inda zai kai. Da haka makaryaci ne, wato munafiki ne daga cikin munafikai, kuma yana burga cewa yana da ilimi, yana kuma da burga cewa zai iya kare mas'alolin da yake ganin ya ɗauko. To za mu gani, za mu gani. Ai rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, tana nan zuwa, kuma inda babu ƙasa nan ake gaddaman kokowa game da abin da ya shafi wannan. To saboda haka jama'a, wannan shine abin da ya gabata da batun maganan zama da za a yi da wato ainihin Abdul Jabbar. Kuma abin da nake so jama'a su fahimta, ba wai in mutum ya zo yana rantsuwa ko yana cewa kaza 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 shi ke kan gaskiya ba. Batun maganan nan ba ita ba ce. Domin in wannan rantsuwan ne da yawa kafirai sun yi, kuma bai tabbatar da cewa su ne ke kan gaskiya ba. Tun daga shi sun faɗa suke ce in kana hadha min indillahi fa abdir alaina hijaratan minas sama. Wato idan wannan abin da kuke suke faɗi gaskiya ne, idan abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi gaskiya ne, Qur'ani kenan, Allah kai mana ruwan duwatsu daga sama. Ai ba a musu ruwan duwatsun ba. Sai ya nuna cewa suke kan gaskiya, bai nuna cewa suke kan gaskiya ba. Da abubuwa da makamanta haka wanda su suka tsayo a kai. To da haka wannan shine maganar da muke, mu mun yi imani da abin da muke kai gaskiya ne, da zama da babu zama za mu yi addini, kuma addini zai ci gaba da yaɗuwa. Illa iyaka an sa zaman nan ne saboda wawayen da aka ribata, aka ja hankalinsu, aka wawanta da tunaninsu, su ake so a ceto. Su ake so a ceto. Tabbas mutumin nan ya ja mutane da yawa da wautarsa. To kuma alhamdulillah, wannan zama zai ƙara tantance maka waye. Kuma wannan zama fa ba idan an zo an yi shi ba sai an zo an ce maka wane shi ya ci ba, wane ya faɗi. A'a, batun maganan wane shi ya ci ba nan ba ne. Zama shi zai tabbatar da haka, ba sai an faɗa maka wane shi ya ci ba, wane ba shi ya ci ba. A'a, daga nan ne zaka gane in kana da ilimi, kana da hangen nesa, za ka gane cewa mutumin nan makaryaci ne. Tun daga nan ne za ka gane cewa an riga an sha da lamarinsa. Mutanen da suke turo message, dan Allah ya isa haka. Batun maganan turo message ku dinga cewa kaza kaza ni ya isa. Ban ma da lokacin in karanta shi. Batun maganan zama tana nan, tana nan. Ko da ko nan da wata 2 ne kuka ji an shiru, tana nan, tana nan. Sai dai illa iyaka an kuka je rahoto an zo an ce an fasa zama. Illa iyaka nan sai ku fitar da duk abin da kuke so ku fitar na dai wanda ke cikin ranku ya dame ku, ku faɗa. Wannan yana daga ciki. Amma mu ba ta hanyar muƙabala muke tunanin cewa wai nan ne gaskiya za ta bayyana ba. Mu tun kafin a yi muƙabala mun san gaskiya ta bayyana. Saboda mutumin da ko Kur'ani bai iya karanta, bai ba mu Kur'ani muhimmanci ba, shine wai zai zo ya ba ma wai annaba kariya. Kur'anin wannan baka samu lokacin da ka iya haddan shi yadda ya kamata, ka karanta shi daidai ba tartilan, baka samu lokaci ba. Amma kai ne zaka zo ka ce duk duniya ba wanda ya kai ka bincike, kai ne zaka ba mu addini kariya. Kama fara koma tukunna ka ba mu Kur'ani muhimmanci tukunna, sannan ma ka zo ka samu zama ka gara ya gane hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bare kuma ka iya warware wasu matsaloli game da haka. Da haka wal jununu fununun, mas'ala ta ta abu ne wanda yake bai da wahala. Kaga na ma ka ce da baki za ka rushe duniyan nan, amma kuma aka ce ka rushe ta cikin shekaru zai maka wahala. Wannan yana daga ciki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.